Gidan Rahoto.
Alu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke kallo dai, muna ɗauke da labarin wannan jaruma mai suna Nafisa Abdullahi wacce ta bayyana tsaraicinta. Kafin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, ku biyo mu a wannan channel ta mai suna Gidan Rahoto. Sababbin zuwa, kar dai ku manta a kowane lokaci ku ringa danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Hakan ne kaɗai zai baka dama da an saki sabon aiki ya zo gare ka. Bari mu ɗan je hutun rabin lokaci kafin mu dawo mu kawo muku shirin kai tsaye. Hakika dai kamar yadda muka sanar da ku cewa za mu ɗan je hutun rabin lokaci, to Allah ya yi mun dawo. Kamar yadda kuka sani dai, wannan jaruma mai suna Nafisa Abdullahi a baya jaruma ce kamila nitsatsiya wacce ta kasance ta daban a cikin industry. Sai gashi yanzu bayyanar samun kuɗinta da arziki da Allah ya mata, ta tafi ƙasar waje, a nan ne fa ta hura kunnuwanta domin shiga cikin tura. Yanzu dai ka duba irin kayayyakin da take sa suna kama jikinta, kowa za ta bayyana surar jikinta oho. Jama'a, kar dai ku manta, idan wannan ne farkon zuwanka, ka daure ka danna alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Wato magana ta gaskiya, gaskiya bai kamata a ce matan industry suna irin wannan ba, domin fa wasu su suke ja wasu zagi har a haɗa a yawa kowa da kowa kuɗin goro na cewar ai duk wani ɗan fim ɗan iska ne. Wanda gaskiya a matsayinki na 'yar musulma bai kamata a ce kina yin irin wannan shigar ba. Idan kuma ba haka ba, Hisba na nan kuma za ta yi miki hukunci daidai da abin da kika aikata. Jama'a, wannan channel taku mai albarka mai sunan Gidan Rahoto, idan kun kasance da ita a kowane lokaci za ta ringa kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsa. Gidan Rahoto taku ce.